Kamar da masu kallon mu suke kallo kai tsaye kenan daga fadar gwamnatin jihar Kano, yayin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Excellency Alhaji Abba Kabir Ahmadu. Rike mun wannan,
Muna zaƙulo
riƙe mun sosai.
Muna zaƙulo jagorori daban-daban na waɗannan rukunai, sannan in gaba ta yi za mu gayyaci mutane daban-daban su ma su tofa albarkacin bakin su. Yanzu zan so na kirawo ɓangaren sha'irai, Hafiz Malam Hafiz Abdallah ya zo shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan ibtihal. Hafiz Abdallah.
والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma gwamnan Kano, uwar sha'irai, gatan mawallafa kuma mai gidan Kannywood, mai girma kwamishinan ayyuka da sauran kwamishinoni SA, an ce minti 2 gare ni, amma kowane yana da abin da zan faɗi a kansa. Sai dai mai girma gwamna, mutum da aka bani zan ara ɗaya daga cikin naka sai ya zama uku dan Allah. Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara tsar mutunci da imani.
Amin.
Mun sani tun daɗewa wannan tsari tsari ne na su dukkan musulmi bai da su ya tashi ta manzon Allah. Wayannan mutanen da suka haɗu dukansu, duk wanda ka ce mishi mai yafso zai ce annabi. Ko ba kuma shi da ma'aikatan da suke mishi aiki akan wannan soyayya fiye da wayannan sha'iran na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ba tuna mai girma gwamna zan ba, kamar yadda dan uwana Tijjani Gandu faɗi, ana ayyuka. Daren nan kaɗan ya rage, ba dan na ji kunyar gwamna ba, to da sai na ƙara kwamishinan ayyuka. Na fito daga yan kaba da daddare, ashe ba kunna fitilan mota ba, ba sabon ba, zarfa dan bari. Ai ina bin fitila ta ƙare a gurin, sai daga duhu a gabana na taka burki, subhanallah, sai na tuna ashe ba America nake ko Ingila ba, kanan ci da muka saba. Allah ya ƙara lafiya. Na ce to wannan abin abun munna ne, amma dai ya kamata ne korafi. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara shiga cikin lamarin gwamna. Kuma dukkan abubuwa duk wanda ya duba da idan basira ya san kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Lokaci ne na mu baki suka baki mu nuna kowa yatsa muna da gwani, shine Abba Kabiru Yusuf. Allah ya kara mashi lafiya, gwamnan Kano gashi a zaune. Ba tini nake ba, a bara mun nemi abubuwa guda biyu wanda na musamman girma gwamna yana ayyuka a kansu, cewa na farkon su dan Allah wa'annan sha'irai abin da zai haɗa su santa ce guda ɗaya wadda a cikinta za su dinga yin abubuwa kamar vocational courses. Akwai da yawa, in an ce mutum mai baiwa to daban Allah yake yin sa. A Kano in na ce wa'annan jama'a duk wanda ka sha ruwa da su ba irin wa'annan ba ne. Mutu daga mawallafan yan Kannywood da sha'iran mutane da masu hikima kawai ka tattara. Wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathiran, musamman Allah yake yin mai hikima. To wannan hikimar tasu ana rainanta ne ta hanyar kula da kwakwalansu, nuna musu wani abu. Masu hikima da yawa ba su da baiwa kamar yadda masu baiwa ba su da hikima. Haka Allah ya tsara rayuwa. Da haka hukuma ce mai wannan aikin, mai hikima ta jashi ta bashi baiwa, ko mai baiwa ta bashi hikima. Muna godiya da ayyukan da ake yi, amma muna tunin wannan santa din, na san gwamna bai manta ba. Abu na biyu kuma a wannan santa din ce, wato warkila a kirkirar mana wani mai ba da shawara na musamman wanda zai taimaki Alfa Al-Mustapha, ba dan ya gaza ba, ba dan ya gaza ba. Yanzu nake faɗi cewa a shekarar nan, magana ta gaskiya, ni akan kaina sida ta yaban annabi ta fi guda 10, kuma ina saki inda akwai mai taimaka masa da ce mun yi kaza, gyara kaza, da ya ji daɗi shi ma. Ina fata gane. To in ni ba zan iya ce min in gyara ba, ba wai dan bai isa ba. Akwai kuma waɗanda suke ba su kai ni ba da yawa, za su iya kuskure ko su faɗi abin da bai dace ba.
Su ma ba a san sun yi ba, sai dai a ga abin yana yawo. Amma in akwai wannan santar, ita za ta kirawo sha'iri ta tsiye shi, ta nuna mishi abin da ya kamata da abin da ya kamata ya gyara. Cikin ikon Allah sai ka ga abin ya tabbata. Muna ƙara jinjina wa wannan gwamnati. Allah ta'ala ya tsare mutunci da imani. Sannan ni ma ina karanta ta'aziyya ta a madadin sha'irai baki ɗaya ga jagororin musu Malam Bashir Dan Musa, su ma Jamilu Kofoweka, su Alhaji Nasiru Abdulhamid Dan Tata, su Malam Umar Tauraruwa, duk suna tare da ku, kowanne da sunansa da matsayinsa, su Malam Sani Mai Sa'a Galadanci dan uwanka. Allah ya ƙara gwamna lafiya, Allah ya ƙara tsare mutunci da imani. Ma assalamu ala barakatullah.
To, muna godiya Hafiz Abdallah da wannan jawabi. Sai kuma ɓangaren Kannywood. Zan so in kirawo Alhassan Kwale. Kwale. Kwalli ne? Yawwa, Kwale.
Wanda ka faɗa daidai ne, ko ka ce ƙwallon, ko ka ce kwali, ko ka ce kwale. Tunda a gaban gini girma gwamna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma gwamna, bisa duba da yanayin lokaci, mai girma sakataren gwamnati, masu girma kwamishinoni, 'yan uwana sha'irai, 'yan uwana 'yan Kannywood, 'yan uwana mawallafa wanda nake jagoranta ni da Tijjani Gandu, barka da zuwa muhimmin biki na shan ruwa. A Allah ya sani ban yi tunanin zan ce wani abu ba a wannan zaman, amma gaba ce ta samu, domin duk abubuwan da ya kamata mu faɗa, mai girma ES Alhaji Abba Almustapha kusan ya faɗi majoratin abubuwa, amma tun da gaba ta bayar, muna so mu yi amfani da wannan dama mu taya 'yan uwanmu a madadin shi mai girma gwamna, muna taya 'yan uwa 'yan Kannywood ta'aziyya na rasuwar ubanmu, wato Alhaji Abdullahi Mai Kano, wanda aka fi sani da suna Karkozu, wanda yake a Jos, wanda jiya da dare rasu, yau da safen nan aka yi jana'izarsa. Sanadiyar wannan shan ruwan, da yawa daga cikin mu ba mu samu damar tafiya wannan Jos ɗin ba. Kuma cikin hukuncin Allah, abokin gwagwarmaya, abokin mu'amala, abokin barkwanci, abokin wasa a cikin wannan jiha tamu, Abdullahi Tanka Galadanci, da yamman nan shi ma sai muka sake jin kwatsam rasuwar shi. Mai girma gwamna, duka wannan mutane guda biyu, a madadin al'umma muna yi maka ta'aziyya kamar yadda yan uwana suka yi. Muna kuma amfani da wannan dama mu gode maka a ƙarƙashin wannan gwamnati, abinda ba mu taɓa zato ba gashi mun samu. Tun 1999 ina ɗaya daga cikin masu gwagwarmaya a harkar siyasa, amma ban taɓa rabauta da mukami ba sai a wannan gwamnatin jihar Kano. To babu shakka irin mukamin da mai girma gwamna kame da ni grassroots, na ji daɗinsa, kuma ina nan ina tabbatar ma akwatunan da suke karamar hukumar Ungogo babu wanda zai sauɗe ma shekara ta 2027. Wannan abun su muke buƙata kowace karamar hukuma da muka haɗu a nan, domin 'yan ƙananan hukumomi ne burjik mu nan. Wallahi mu sani kullum muna faɗa, idan mun faɗa ba ta yi musu daɗi, saboda mu idan mun tashi faɗa abin da yake zuciyarmu muke fito shi mu faɗa akan harshen mu, mu faɗa akan fuskar mu. Suna takama da sama, mai girma gwamna yana takama da Allah. Suna takama da sama, mai girma gwamna yana takama da Allah, yana takama da soyayya ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu mun yi iya abin da muka yi, sun yi iya abin da suka yi, tun daga zaɓe, tun daga shari'a, tun daga wane ne, har yanzu ba a so ma yau ɗin nan mu kawo muna zaman lafiya a jihar Kano ba. Wallahi tallahi, kamar yadda marigayi tsohon gwamna ya faɗa, mai girma gwamna ya sake maimaitawa, uban kuturu ba ya yi kaɗan a ce za a riƙa shigo da abubuwa don a tayar mana da fitina a jihar Kano. Mu ɗin nan a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, wallahi tallahi jagorori muka samu, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, su suke hana mu, amma wallahi ba wanda ya isa, ba wanda ya isa mu kafa gwamnatin mu, mu tabbatar da sarkin mu, kuma a hana mu zaman lafiya. Ana zuwa ana mana bushe-bushe, ita ba garaya ba, ita ba kiɗan 'yan bori ba. Ya kamata a ƙyale mu a buga tambura irin tamburan da muka gada wajen iyayenmu da kakanninmu. Mai girma gwamna, kamar yadda 'yan uwana suke faɗa, akwai shiri da muke gabatarwa da Ainawa Ade faɗi gwamna na ji SA Ainawa Ade. Wallahi mai girma gwamna, mun ma rasa ma me za mu ce wa mutane, mu ma an ƙure mu. Idan muka ce yau magana za mu yi akan aiki kaza, In suka tashi bugo waya kan mu har ciwo yake saboda yawan aikace aikacenka. Akwai wanda ya kira mu daga Kura ya ce mu yi wa Allah mu kai gwamna ƙara. Aka ce ƙarar mai? Wallahi aiki yayi yawa su musamman a Kura. To haka muke so. Wannan dalili.
Gwamnan da ake biɗa nan mai aiki. Abba Kabir zaɓin Kanawa, abin da muke Allah shi ramma. Mai aiki gama ya karo. Abba Kabir zaɓin Kanawa, abin da kake Allah shi ramma. Abba Kabir zaɓin Kanawa.
Daga ƙarshe, mai girma gwamna,
Balele me zai yi ne?
Kan biyu a jihar Kano ka rungumi wasu marayun, kuma muna jin daɗi kuma muna godiya. Amma fa akwai marayun da suna nan, wallahi mai girma gwamna, rungumar da kai musu akwai buƙatar a ƙara tallafo su. A matsayina na shugaban marayu na mawallafa 'yan Kannywood da sha'irai, mai girma gwamna, muna buƙatar wannan tagomashi da aka yi wa 'yan uwanmu marayu masu gata, mu ma mu zamanto, dan Allah in ma da hali ka ɗauke mu ka da mu gidanka kawai, ka da mu shikenan, mu hankali kwance, ko ba gaskiya ba? Yawwa, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya ga mai girma SSA a Sunusi Oscar bisa irin ƙoƙarin da yake yi akan wannan al'amuran namu. Muna godiya ga mai girma Abba Al-Mustapha Tijjani Gandu Sani Danja, muna godiya ƙwarai da gaske.
Idan oga zai jawabi.
SA na wane ki taso, wallahi ba zan je in zauna ba ki taso mun gaida gwamna ba, saboda faɗi gwamna na ji, gwamna yana kuma ji, kuma yana isar da abin da muke gaya wa mutane.
Ba da.
Ko muna godiya mai girma gwamna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, in dai mutum ba munafiki ba ne ya ce amin. Allah Ubangiji ka zauna da jihar Kano lafiya.
Hafizu, rikodin ɗin wannan.
Allah ka zauna da jihar Kano lafiya. Allah ka zauna da mai girma gwamna da gwamnatinsa lafiya.
Amin.
Allah ka raba gwamnan mu da mahaifiyarsa lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaukaka jihar Kano.
Amin.
Allah duk wanda yake neman jihar Kano da alkhairi, Allah ya tabbatar da shi a cikin wannan al'amari.
Amin.
Allah duk wanda yake neman Kano da shari, Ubangiji Allah kafin 2027 Allah ka makantar da shi.
Hawaii. Amin.
Allah ka kurmantar da shi.
Hawaii. Amin.
Allah ka kaskantar da shi.
Hawaii.
Allah ka karya shi.
Amin.
Allah ka kumbura cikin shi.
Amin.
Allah ka sa mai ɗimuwa mu ci zaɓe 2027 a sake rantsar da mai girma gwamna ba tare ma da sun san an rantsar da mai girma gwamna ba. Allah ka tabbatar da injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Kwankwasiya amana amana.
A mai girma gwamna, Your Excellency sa, muna godiya, muna godiya, mun gode, mun kuma godewa. Ai gwamna mu baya jin Yarabanci, amma za a fassara muku. Bàbá wa, ẹ mọ̀ ṣeun gan-an. Ah, àwọn oríṣiríṣi àdúpẹ́ dọ̀bálẹ̀ rèé o. Kábíyèsí.
Da girma gwamna, bari in fassara ma, ta ce ka yi wa ma'aiki kawai girman Allah wannan shekara aikin hajjin nan mu samu a
Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mai girma gwamna, saboda rukunin al'ummar da suke wannan waje, za mu so mu yi izinin ka mu kuma kirawo mutane ɗaya bayan ɗaya, amma minti ɗaya za mu ba su, mai girma gwamna. Saboda an jima da haɗuwa, kuma wannan dama ce wadda za su yi maka godiya su jinjina kan irin ayyukan alheri da kake. Zan so in kirawo Umar UK.
UK.
The UK, the UNK, the UK.
Assalamu alaikum.
Dan matso gaba.
Barkanmu da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya. Gaskiya ‘yan uwana da shugabannina sun zo sun yi bayani yadda ya kamata, amma tsakani da Allah duk ɗan Kannywood ya san me muke ciki, kuma ya san mecece Kannywood. Al'ummar arewacin Najeriya sun san menene Kannywood. Babu wata ƙungiya ko wata al'umma, wani organization da ya kai mu ƙarfi na media. Za mu iya yin fiye da abin da muke yi, amma ba a sauraron mu yadda ya kamata, ba a yi mana abubuwa da ya dace, ba a kula da industry da ta kai ƙarfinta ya fi inda aka ɗauke ta. Mu mun sani Yau in wani ɗan fim ya yi wani abu a social media, ko mai kyau ko mara kyau, kowa ya san tasirin wannan abin da yake yi. So to da Kannywood za a iya taimakon arewacin Najeriya, za a iya taimakon Kano, za a iya taimakon a gwamnati kuma kowace iri. Ina roƙon mai girma gwamna ya taimaka a tattara masana wanda suka dace su zo su yi bincike su gano yaya za a yi tattalin arzikin jihar Kano, tattalin arzikin Kannywood ya dawo. Dan duk wanda ya ce Kannywood akwai kuɗi, ƙarya yake. Ni ina cikin masu nasara a Kannywood. Babu mutum 10 a Kannywood da suke da jari, duka buge buge. To gaskiyar magana, muna buƙatar taimako ba a wajen ajihun gwamnatin jihar Kano ba. Kowa ya san entertainment industry tana da hanyoyin da take samun kuɗaɗe daga ƙasashen waje. Kowa ya san Saudi Pond, Red Sea Pond, gun mutane suke yi. Yarba kan amfani da, sorry, kalmar in kama sunan wasu, amma ba wani abu mara kyau suka yi ba. Sun je sun profiling ɗin dambe, dambe culture mu ce. Sun kai Saudiya, Saudiya sun ba su billions of naira. Yanzu Dambe Warriors har Kano ake zuwa a yi daga Lagos, ya zama ba namu ba. Fim sai dai mu gani an sa a Netflix, ba za a sa namu wanda muka yi a Kannywood ba. Duk ihu muke yi. Gwamnatin Kano tana da alaƙa da gwamnatin Saudiya. In ba za mu iya zuwa ba, UK Entertainment in ba za ta iya zuwa ba, gwamnatin Kano ta koya Kannywood ta kai ta Saudiya ta faɗi bukatunta, wallahi za a yi mana. An kirawo Rahama Sadau da siyasi sun je, an gayyace ni, ni ma na zan je, na fasa zuwa saboda ina production. An yi suna gayyatar mu festival, an je, kowa ya ga bidiyon Rahama Sadau a wajen. Ta kai fim ɗinta ya je, an yi screen ɗinsa ya je, amma babu wanda ma ba za mu iya ma submitting ɗin ba, saboda ba kowa bane, muna da ƙarancin knowledge, ba kowa bane yake da iya access ɗin nan. Amma shugabanninmu da wanda aka ba mukamai, ban ce ba sa yi ba, amma sun fi gane su zo gwamnati ta ba su kuɗi. Mu kuma muna gaya musu ƙasashen waje suna ba wa 'yan fim kuɗi. Ga Morocco da ni aka je lokacin gwamnatin baya, signing kawai za a yi, amma mun kasa samun access da gwamna. Mun kai ministry can, mun kai nan, mun kai nan, ga ɗan uwana, amma an kasa. Ga MOU, Morocco kyauta za ta ba 'yan fim kuɗi, ta yi mana training ɗin da ake cewa a yi makaranta. Mun kai, da ni aka je, ga hotuna, amma an kasa samun wanda zai yi wa gwamna magana a cikinmu a yi wannan abubuwan. Amma an zo sai kowa bukatunsa yake faɗi. Ba mu da komai, ko ba za mu iya komai ba. Gwamna a taimake mu, a haɗa kwamiti, a samu investors ɗin nan su zo su taimaki sana'ar.
Mun yi garwashi.
Assalamu alaikum.
Mun yi garwashi. Ai matsalolin da suke ciki. Matsalolin da suke ciki. Koma gurin ku zauna. Koma ku zauna.
Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad, amma minti ɗaya ba.
Bari in yazo zan ba. Ala ba.
Aka mana aka ba mu lokaci.
Dan juya kaɗan. Ɗan juya kaɗan. Yawa.
Tsoro kake ji ne, yaya kana
Yawa, assalamu alaikum. Muna godiya da wannan lokaci da aka bamu, aka ci abinci da mu, muka yi buɗe baki. Allah ya saka da alkhairi. Da girma gwamna, jagororinmu sun zo sun faɗi buƙatunmu, a duba mu, a taimaka mana, saboda irin waɗannan abubuwa shi ne za a samar wa matasa aikin yi. Yanzu yawanci a production ɗaya sai ka ga wajen mutum 20, 70, 30 ana aiki. Saboda haka ka cancana abin da ake samu ɗan kaɗan ake, amma aka samu arzikin yayi yawa, to za a ga komai ya buɗe. Allah ya ci gaba da taimakonka. Allah ya
Amin.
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 Gida gida alheri ne.
To, mun gode ƙwarai da gaske Yakubu Muhammad. A saboda ƙarancin lokaci, ina ga mai girma gwamna.
Sauran Mahmud. Gida gida alheri ne.
Lokaci kun san cewa mai girma gwamna.
Bi malam. Bi malam. Ya kamata bi malam.
Amma kuma tunda Tijjani Gandu yayi, bai kamata.
Bismillah. Rabi'u Mai Dalma.
A su ce di malam.
Rabi'u Mai Dalma. Rabi'u Mai Dalma.
Na mai don maka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamna, ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya ‘'ya'yanka ne kuma jikokinka ne, domin ka gaje mu a hannun Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kamar yadda abokanan aiki ‘yan uwa suka yi bayani, ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya muna da koke-koke masu yawa a gare ka, mai girma gwamna. Domin bai ainihin magana ba, amma koke-koken ya taso in yi su guda biyu ne, mai girma gwamna. A duk inda za ka je, mai girma gwamna, muna neman alfarma ko buɗe aiki ko ƙaddamar da aiki, muna da buƙatar ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya a samar musu da motar da za su dinga bin ka duk inda za ka je, muna tare.
An gama.
Domin ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya muna da buƙatar mu dinga entertainment ɗin mutane a inda ya kamata, amma wani lokacin za mu je babu inda za mu je. Sannan mai girma gwamna, akwai mawallafan nan namu, mu shugabanni za mu iya cewa ma mun yafe, amma wa'annan mawallafan, mai girma gwamna, a alkhairinka a
Allah ya ƙara lafiya, godiya muke, godiya muke.
Alfarma ko da babura ne a taimaka mu.
Godiya muke, godiya muke, godiya muke.
Musu domin wa'annan zakakuran mawaƙa ne. Mai girma gwamna, kada mu tsawaita, amma mun san Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya raba ka da hajiya lafiya, Allah ya taimaki gwamnatin ka, mai girma gwamna.
Ka sallame mu wallahi.
Rabi'u Di Malam ke magana, na gode.
Godiya muke.
Mun gode ƙwarai da gaske. A yanzu mai girma gwamna zai jawabi, amma za mu so da Allah mutane daga nan ɓangaren su ɗan gafara.